Mun zo za mu nuna muku yadda za ka shiga naka zuwa Agnes Portal. Shine wannan wanda za mu fara yanzu, shine Philippine browser. Za mu buɗe shi kai tsaye yanzu haka. Idan ka buɗe shi kai tsaye haka, da zaran ya buɗe ya yi login, zai nuna ma fuska kamar haka. Sai ka shiga login. Idan ka shiga sign in, sai ka sanya email address naka. Idan ka saka da password naka, sai ka yi login. In ka yi login, zai buɗe ma kamar fuska kamar haka: muhammadadamu@gmail.com. To, za mu yi login, ma'ana sign in. Zai yi login ya buɗe ma kan dashboard naka. Yanzu yana login. Za mu ɗan bashi lokaci kaɗan zuwa ya buɗe saboda yanayin network. Yawwa, ya buɗe mana fuska dashboard ɗin, shine Muhammad Ɗahiru. Saboda network ɗin da yanzu yana ɗan loading, zai sake fuskar. Ka ɗan yi scrolling ka ga yanayin abubuwan da suke kai dashboard ɗin, ka tabbata ya zama 100%. Da zaran ka duba ka ga ya gama, za ka shiga loan application naka, ka duba ka ga me da me ne wanda bai yi picking kan dashboard naka ba already. Za ka shiga wannan yanka guda uku na can sama. In ka taɓa su, za ka shiga ma'ana application. In ka shiga Agnes loan, sai ka dawo loan application. Idan ka shiga loan application, zai buɗe ma fuska kamar haka. Idan ya buɗe ma, sai ka shiga step, sai ka zo daga can cikin
Ku kasance da wannan channel namu, ku dinga subscribe saboda in dinga kawo muku abubuwa. Madalla.